أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana masu girma, masu bibiyar mu a cikin wannan tasha mai tarin albarka, Guzirin Alkiyama TV, ne mana barka da wannan yammaci, da fatan mun yi ni lafiya. To a saurara, a tara hankali, a fahimci bidiyo da kyau. Ga wata fa'ida, fa'idatun hamma, wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci, jalilatun matluba, maɗaukakiyar fa'ida, kuma a ban nema, a bar a tafi cigiya, zaure zaure, malami malami, shehi shehi, a bar a tafi nema ce. Muddakhara, abar da in ka same ta za ka yi bukin ɗinta, za ka ɓoye ta, kai mata mahalli mai kyau saboda halin rayuwa. Zan bayar da ita fi sabilillah. Aya ce wadda la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba sai ka dinga godiya ba, ba sai ka kawo taro da sisi ba. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ayatun wahida, aya ce ɗaya rak, sahalatul isti'mal, mai sauƙin aiwatarwa. Tanfa'u hadhihi al-fa'ida wal aya, wannan aya, wannan fa'ida guda ɗaya rakin rak, tana amfani liman ulqiya sihiru aw summu aw al-makru aw ar-ramlu aw ar-ramyu alai, ga mutumin da aka yi masa sihiri ko sammu ko makaru ko aka kulla mai wata shegantaka irin ta mutane, matsayin hasada, saboda an tsane shi, an tsani samunsa, an tsani rayuwarsa, an tsani ganinsa cikin al'umma, yana tare da wani abu wanda ba a son ganinsa da wannan abun, ya sanya aka jefe shi da ɗayan wa'innan muggan gubobi guda uku da na ambata insha Allah. Aw man lam yufham wa yutahaqqaq ma bihi, ko mutumin da an rasa ma ganewa, an rasa gane samun tabbaci wai wace irin matsala ce ke jikin shi. Shi mutum ba mutum ba, rayuwa ta ki zama normal, ta ki zama fresh, ya ki dawowa mutum kamar kowa, kullum dai a susuci ga dai shi nan kawai. To ka kwantar da hankalinka, kai ne ko waninka, ke ce ko waninki. Ta'khudhu al-ayata الثالثة والعشرين في السورة 25. ذاك ɗauki aya ta 23 wadda take a cikin sura ta 25. Wata sura ce ta 25 in ka ɗauko lissafin surorin Alkur'ani? Fatiha, Baƙara, Alu Imran, Nisa'u, Ma'ida, An'am, har zuwa ka gangaro kan sura ta 25. Wata sura ce? Ita ce Suratul Furqan. Bismillahir Rahmanir Rahim. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Ita ce sura ta 25 in ka ɗauko daga Bakara. To a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Furqan, za ka ɗauki aya ɗaya rak, aya ta 23. Wacce ce aya ta 23? Faɗin Maula tabaraka wa ta'ala: Bismillahir Rahmanir Rahim. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Ita ce aya ta 23 a cikin sura ta 25, Suratul Furqan. To ya ake yi da wannan aya? Fataktubuha 41 marra, zaka sami allo ko tasa ko roba ko wani abu wanda in ka zana masa alƙalami da tawada rubutu zai fito ya kama. Zaka rubuta ayar kafa 41 bil midadin nazifil jamil, da tawada mai tsafta mai kyau, saboda ayar Allah ce, ayar Alƙur'ani. Wa tatlubu al-asala an-naqi, wa tatlubu al-asala an-naqiya, sai ka nemo zuma tatacciya mai kyau mai ban sha'awa gare gare. Sannan sai ka nemo ƙaiƙai koma kan mashekiya, wa ƙaiƙai koma kan mashekiya.
Ganye ne sananne a wajen malaman ganye, malaman itatuwa. Almaduquq, amma fa da kake, in ba da kake suka baka ba, da ke shi ka tankaɗe ya laushi. Wa taghsilu ayataka almaktubata 41 marra, sai ka wanke ayan nan taka wadda ka rubuta ta kafa 41. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansuran bil ma'in nadhifil kathir, da ruwa mai tsafta mai kyau, ko ruwan sama ko ruwan rijiya, ba dai wanda aka ɓata shi aka yi amfani na mu'amalar rayuwa da shi ba, ko yara suka yi jagwalgwalo da shi ba, ko ruwan da baka gane kansa ba, a mai tsafta, kuma ka ebo mai yawa, ka zuba ruwan mai yawa saboda za a sha shi ne tsawon zade a ji. Wata subbu fihi asalak, sai ka zuba zumarka a cikin wannan ruwa na rubutu da ka wanke. Wa shajarataka, da wannan bishiyar taka da ka dake ka tankaɗe ta zama kamar fulawa ko kamar toka, ƙaiƙayi ko ma kan mashaƙiya, sai ka ɗan barbaɗa kaɗan kima, kamar irin yadda ake ɗan zuba magani irin na basir ko na shawara, ɗan sama-sama ake sawa ko kada a cika. Thumma tastamirru bi shurbiha, sannan sai ka kama amfani da shan wannan aya, ka ci gaba da amfani da shan wannan aya. Thumma tastamirru bi shurbiha, sannan sai ka ci gaba da shan wannan aya, wannan rubutu, fi thalathati asabi', a cikin sati guda 3, kwana 21 kenan. Idan ka fara yau, misali yau muna Talata, to kaga ranar Litinin za ka kammala sha, haka ne? Already dama akwai wani a ƙasa na satin gaba. Ana so a jona sati da sati, sati 3. Kada yau in ya ƙare babu wanda za a sha gobe, a ce he jibi, an yi tsallake, to sai ka lalo farko, jonawa ake, sati ya shiga sati, haɗu da sati. Kulla sabahin, kulla sabahin, kowace safiya za ka sha wannan ruwan rubutu, ala riq, kafin ka karya, ila sab'ati ayyam, zuwa tsawon kwana 7, fi thalathati asabi', cikin tsawon sati 3, kwana 21 kenan. In Allah subhanahu wata'ala ya yarda ya nufa, takunu zaka zamo kamanin sulika anhu shauka, kamar wanda aka zare makaya a tafin ƙafarsa ko a hannunsa ko a wani wuri na jikinsa. Min tahti qadamihi, kai ka ce mutumin da aka zare ma kaya ne a ƙarƙashin diga-diginsa wanda ta hana shi tafiya da. Walaka an taqra'aha, kuma kana da dama ka karanta ta kai wurinta 1111 idan rubutun zai ta'azzara, ila 21 yawman, tsawon kwana 21. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sawfa tushfa, da sannu za a warkar da kai, zaka koma mutum normal insha Allah. Saufa tushfa al'alil, da sannu za a warkar da mai illa. Illan nan ta sihiri ce, tsafi ne aka yi masa, sammu ne, ture ne, makaru ne, wata shegantaka ce wadda ma aka rasa gane kanta, surutai yake yi, kan shi ne ya dan saki ya kwance ya koma wani haka haka, sahuhu sahuhu. To insha Allah saufa yashfihi Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai warkar da shi. Wannan kenan aya ɗaya rak mai sauƙin aiwatarwa kuma mai matuƙar fa'ida, mai fawa wajen aiki da ganin biyan buƙata. Insha Allah wa fil bidiyo Thani, a cikin bidiyon mu na biyu, nu'allimu kaifa yatahaqqaqu almar'u anna ma'ahu aw ma'a akhihi sir. Zamu sanar, za mu koyar da yadda mutum zai gane cewa tare da shi ko a jikin waninsa ko tare da ki ko a waninki akwai sihiri, akwai matsala, akwai shigantakar da aka kulla masa. Da wani alamu ne zaka gane cewa eh lallai akwai sammu, akwai makaro, akwai jifa tare da ni ko tare da wance ko tare da wani. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala tabi'una, a dai ci gaba da bibiyar wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, kuma kar a manta da yin subscribe na ita tasha Guzurin Alkiyama TV. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. ما شاء الله.